إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan yini na Litinin. Kamar yadda muka saba, muke gabatar da yar takaitacciyar nasiha idan hali ya yi ko in wani abu ya faru. To a yau, cikin yardar Allah, za mu fara da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya aka yi zaɓe na ciyamomin local government a Kano guda 44 kuma aka gama lafiya. Cikin yardar Allah an zaɓi kansiloli guda 480 daidai. Duka jam'iyya ɗaya ta cinye. Sannan an zaɓi ciyamomin local government guda 44, su ma gaba ɗaya jam'iyya guda ɗaya ta cinye. To ko shakka babu, farin cikinmu guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya aka yi abun aka gama lafiya. Domin zaman lafiya ya fi komai, domin shi muke buƙata sama da komai. Abu na biyu, da Allah ya taimake mu cikin yardarsa, jam'iyyar APC da ta sa mutane cikin masifa da kallaga da mayata bata ci ko ciyaman local government guda ɗaya ba. Ko shakka babu, wannan abun farin ciki ne ga 'yan Najeriya, abun farin ciki ne a gurinmu mu masu kishin arewa, kuma mu mutanen Kano. Domin zai zama abun koma baya, abun ci baya, abun Allah wadai a ce an yi zaɓe ko da na kansila ne a wannan halin da ake ciki, a ce APC ta kawo kujerar wannan kansila ɗin. Wannan abu ne na aikuka. In an yi haka zai bayu ga mutane ashe ba su san ciwon kansu ba. In ya zama na cewa an yi wani zaɓe, duk ƙanƙantarsa aka ce APC ta ci wannan kujerar, sai ya zama kamar mutane ba su ma fahimci duk kiran da ake ba. To abin da ya faru a Kano shi yake nuna cewa lallai mutane sun fahimci inda aka sa gaba, sun gane APC ruɗu ne, zaluncin da APC take musu, sun gane cewa azzalima ce, ko da a mataki na kansila ba za su iya dangwala mata ƙuri'a ba. To da wannan lalle muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala, godiya mara adadi. Abu na gaba, waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba su wannan jagorancin su sani, daga kan kansulolinsu ɗin nan guda 480 zuwa 'yan majalisa, zuwa ciyamomin local government guda 44, su sani yanzu wani nauyi ne ya hawa kansu na musamman. Idan sun taɓa yi a baya, nauyi ne ya dawo kansu. In ba su taɓa yi ba, su tuna to wani nauyi ne na musamman wanda bai taɓa hawa wuyansu ba. Shine kowane kansila ya sani cewa nauyin ward ɗinsa yana kansa. Kowane ciyaman na local government ya sani nauyin local government yana kansa kafin gwamna. Wannan wani nauyi ne wanda ko shakka babu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tunatar da mu kuma ya ja kunnen mu a cikin wani hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku ababen tambaya ne. Dangane da me? Dangane da abin da aka baku kiwon nan. To lallai waɗannan kansilolin da ciyamomi da kansiloli su sani, wallahi summa tallahi akwai lokacin da Allah zai tutse su, zai datse su, ya tambaye su kan local government, local government, ko zai tambayi ciyamomin local government din, kuma zai tambayi kansilolin. Ya zama wajibi ku sani lallai al'ummar mu ta arewacin Najeriya tana cikin wani yanayi. Duk mutumin da ya samu mukami, duk kankantarsa, duk girmansa, yanzu abin da muke buƙata, yadda za a farfado da tattalin arziki na arewa, yadda za a farfado da tattalin arziki na local governments da ya durkushe, yadda za a farfado da tattalin arziki na ward ward inda kansiloli ke mulki kenan. Kada ku yi tsammanin cewa wannan mukamin an ba ku ne kurin don ku yi kuɗi, don ku yi rub da take kan kuɗin talakawa. Idan kuka fahimci haka, to ku sani cewa lallai kuɗin kun shiga cikin layin maha'inta, layin mutanen da za mu ce da an sani ba a zaɓe ku ba, a zaɓen ku bai mana amfani ba. Ku sani lallai dole ku yadda ku gamsu a yanzu. Lallai ku sani arewacin Najeriya ya shiga yanayin da lokaci ya wuce wanda idan mutum aka bashi mukami kurin zai buɗe bakin aljihunsa ya dinga ɗiban kuɗin al'umma yana zira a ciki. Ya zama na cewa ya ci shi kadai, ba ya ci ya yi musu aiki ba. Lokaci ya wuce wannan. Sannan mun zo gabar da muke Allah wadarai da masu siyasar sa matasanmu cikin jagaliya. Siyasa wacce matasanmu za a dinga ɗaukan kuɗin ƙwaya da Abubuwan da ba za su yi musu amfani ba ana raba musu da sunan siyasa. Lokaci ya huce wannan. Abin da ya sa na ce lokaci ya wuce, lokaci ne a yanzu wanda dukkanin ciyaman local government ɗin da ya san a local government ɗinsa akwai filin noma, akwai wani fage na musamman wanda ake da waɗansu kamfaninnika da waɗansu gurare wanda yake mutane za su samu ayyukan yi ta dalilin wani hoɓɓasa da zai, to lokaci ya yi wanda za a yi wannan. Domin lokacin da za a dinga ɗiban kuɗi ana ba mutane da sunan bangar siyasa, dole ku yadda ya huce yanzu, an gama wannan babu. Domin mun yi gaba, kar ku kuskura ku ci gaba da dawo da mu baya zamanin 19th century, zamanin jahiliya farko. Saboda haka ba za mu gamsu ba. Ya kamata duk ciyaman ɗin da a local government ɗinsa akwai hoɓɓasan da zai na waɗansu ƙananun kamfanin nika, musamman cikin birni, na wasu ƙananun small scales, ƙananun kamfanin nika da suka durƙushe, wanda zai iya yin motsin da za su ci gaba da aiki da mutane su samu aikin yi, wannan shine abin da muke buƙata. Haka waɗanda suke da dam dam, waɗanda suke ake noman rani a local government ɗinsu, irin su Kura, irin su Yadakwari, irin su local government ɗin da irin su Ƙaraye, irin su ɓangaren Tiga Dam, guraren da suke da dam dam da suke noman rani, yana da kyau waɗannan ciyamomin su mai da hankali akan bunƙasa irin waɗannan guraren na ƙoƙarin haɗa kai da gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya idan alhakinta ne, na su ga an zo an yashe wannan dam dam ɗin mutanenmu su samu ƙafar da za su miƙe ta fuskar yin noman rani ba tare da ruwa ya yanke musu ba. Haka ciyamomin da suke a local government ɗinsu akwai sector wacce take samar da takin zamani, su sani lokaci yayi wanda za a bunƙasa irin waɗannan sector ɗin, wanda takin zamani zai wadata ta yadda a daina yin kuka da in dai ana noma a ce kuma babu taki. Sannan kar a manta da siyan ƙananun tractors wanda local government za ta iya saya na noma, wanda za a taimaki mutanenmu, domin a koda yaushe a karin farko al'umma in ta samu abincin da za ta ci, in ta ƙoshi, to daga sannan za ta tafi plan B, domin ta gama plan A. Domin plan A shine abincin da ya kamata mutum ya ci ya ƙoshi. Daga nan sai plan B, maganar ilimi da lafiya da sauransu. Amma zarar aka ce abinci ya yi kamfa, babu shi, babu alamarsa, to duk abin da kuka shirya sunansa shirme, kuma tsaro ba zai samu ba, domin mutane suna cikin yunwa. Dole a samu barayi, dole a samu 'yan sara suka saboda talauci. Saboda haka da wannan lalle muke shawartar ku, muke gaya muku a matsayinku na musulmai waɗanda mun yi imani da cewa lalle ku ɗin mabiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne, ku yi adalci kamar yadda Annabi ya kira da ayi adalci a ƙarƙashin kowace irin kujera ta mulki da mutum ya samu. Saboda haka da wannan muke taya ku da addu'ar Allah subhanahu wata'ala, duk wanda a cikin waɗannan ciyamomi da kansiloli ya shiga don ya taimaki al'umma, al'umma ta samu aikin yi, ya Allah kai riko da hannunsa ka taimake shi. Dukkanin ciyaman ɗin local government ɗin da ya shiga kuwa don ya rubuta ciki da kuɗin talakawa, ya kwasa ya gina kansa da iyalansa da 'yan uwan matarsa, Allah ka tona masa asiri tun kafin abin ya nisan kiwo. Da wannan muke jan hankali